Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinin wa shiddatil mu'na ko ma'una wa jawrus sultani alaihi. In dai mutane za su dinga tauye mudu da sikeli, in dai mutane za su dinga tauye hakkokin da yake kansu lokacin da aka nemi hakkin, abu uku Annabi ce zai faru da su. Ukizu bisinin, fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, da zaluncin shugaba a kansu. Annabi ya ce duk al'ummar da ta yarda da tauye mudu da sikeli, to za ta gamu da waɗannan bone guda uku. Annabi ya ce za ku ga fari, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a zo a shiga mummunan tsadar rayuwa, a haɗa ku da azzaluman shugabanni wadda ba su da tausayin bayin Allah. Tauye mudu da sikeli na ciki. Kasan wani irin 'yan boko aƙidan nan, shi irin waɗannan bayi su, shi gani yake kamar me ya shigo da wani tauye mudu da sikeli. Ai kun fahimta ko? Yawa. Su ba su so anything da yake alaƙa da rayuwa a dinga shigo da addini ciki. Su yadda suka ɗauki addini kai wannan tsari na secularism, ka je ka yi sallan ka yi azumi, ka yi kaza. Saboda haka akwai wadda na ji a social media ma yana cewa malamai suna misleading mutane. Kasan idan an ce zaluncin ku yana sa ku gamu da bone, to ai kaman ana ɗaure wa shugabanni ne ma gindi cewa su yi zalunci. Haka karatun yake nufi? To mu kuma iya abin da muka sanin kenan. In ka ɗauki addini mai muka sani? Wallahi babu. Saboda haka abin da muka sani muke faɗa, kai ma ka faɗi abin da ka sani. Abin da muka sani muke faɗa, kai ma ka faɗi abin da ka sani. In kana ganin al'umma ta shiga wani fitina, kai kana ganin akwai abin da ya jefa ta ba wannan ba, ka faɗi naka. Mu kuma abin da muka gani shine za mu faɗa. Ba shi kenan ba? Ai za a je duka a haɗu a gaban Allah. Annabi ya koyar da addu'an hawa abin hawa. Idan ka hau kan abin hawa, so kafin ka tashi, Annabi sai ya ambaci addu'ar da za a yi. Wannan addu'an fa har a cikin Alƙur'ani tana nan. To wata ran jami'an kula da haɗurra da sauransu suna irin wayar da kan mutane game da haɗurra da sauransu. Wani ustazu bayan an tattauna kan haɗari da abubuwan da suke kawowa, sai ce kuma daga cikin abin da yake yawan kawo haɗarin nan rashin addu'a lokacin abin hawa. Shi mai gabatarwan sai ransa ya ɓaci. Me ya kawo maganan addu'a? Kai a tsarinka ne babu addu'a, mu a tsarinmu akwai addu'a, kuma addu'an na taimakawa. Simple. Kullum ya amalu ala shakilati. Ka daina jin haushi in mun faɗi namu, kai ma ka faɗi naka. Jama'a mun fahimta? Wani da ya zo yake martani mai irin waɗannan bayanai, duk abin da zai same ku na masifa ƙa'ida ce a Ƙur'ani. Allah ce ku kuka ja kanku. Ma asaba min ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ce duk masifar da za ku samu kanku a ciki, abin da kuke aikatawa ya jawo muku. Sai ce to ai ƙasa kaza su kafirai ne ma, amma kuma ai ba su shiga irin matsalan da mu muke ciki ba. Ƙasa kaza ai kaza ne, su ma ba su shiga irin halin da muke ciki ba. Kasan shi yana kwatanta Allah da mutum ne. Haka haka ne. Wanda ya wannan tunanin ai bai san waye Allah ba. Bai san waye Allah ba. Ai shi Allah ko gidan ku ɗaya idan 'yan iska ne, in ya tashi taka ku, kowa yadda ake taka shi daban ne. Yanzu abin da aka ma Fir'auna shi aka ma Ƙaruna? Amma ai abokai ne, gwamnatin su ɗaya. Abin da aka ma Adawa shi aka ma Samudawa? Abin da aka ma Samudawa shi aka ma mutanen Annabi Nuhu? Abin da aka ma mutanen Annabi Nuhu shi aka ma mutanen Annabi Lutu? Ai kai baka sani ba ne ko? Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Allah shi ba haka yake yi ba, baka san Allah ba ne. Su ɗin ma da kake ganin ba su da matsala akwai tasu baka santa bace. Shi Allah haka yake. So kar ka ɗauka idan wane ya yi laifi sai aka ce saɓon Allah ne haifar, sai ka duba ga wani mai saɓon Allah shi kuma bai shiga irin wannan ba. A shi Allah ya ba ka yake ba.
Ko saɓon Allahn iri ɗaya suke yi, ko saɓon Allahn iri ɗaya suke yi, to ai akwai babba akwai ƙarami. To kowa ana taka shi ne daidai laifinsa. Wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستكبرين.
Mustabsirin.
وكانوا مستبصرين.
Wa qaruna wa fir'auna wa hamana.
هامان. ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Sai ce fa kullan akadna bi dhanbihi.
أخذنا بذنبه.
Fa minhum
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Wa minhum
ومنهم من أخذته الصيحة.
Wa minhum
من خسفنا به الأرض ومنهم
man agaraqana.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa adan adawa wa samuda da samudawa wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ce gidajensu dai gashi nan, ai kun ga waɗansu sassan gidajensu, kun san kuma ba ku kuka yi irin waɗannan gidajen ba. In ma ba ku gansu ba, ai dai gidajen zai nuna muku waɗanda suka yi waɗannan gidajen waɗansu na daban ne. Wa zayyana lahum shaytanu a amalahum. Allah ce shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum an sabili, sai ya kange su daga bin hanyar Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ce kuma suna da basirar da za su gane. Wa qaruna, Allah ce da qaruna, wa fir'auna da fir'auna, wa hamana da hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ce ba su tsere mana ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ba'un din ba'u sababiyya ce. Allah ce kowannensu mun kama shi da irin laifinsa. Kun je da Allah ke yi? Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka turowa guguwa na tsakuwa. Suwa kenan? Adawa. Wa minhum man akhazathu sayhatu. Allah ya ce daga cikinsu samudawa, Allah ce sai muka kashe su da tsawa. Wa minhum man kasafna bihil arda, akwai wadda muka buɗe ƙasa muka nitsar da shi, ƙaruna. Wa minhum man agaraqana, Allah ce akwai wadda muka kashe su a ruwa, Fir'auna da Hamana. Saboda haka idan waɗannan mutane suna cikin wata musifa, karka ce to ga can waɗansu ai su ma suna laifi ba su shiga irin masifar waɗannan ba. A shi Allah dama ba haka yake yi ba. Waɗannan da nasu, su ma waɗancan da irin nasu, su ma waɗancan da irin nasu. Akwai waɗanda kuma sukan saba ma Allah su kafirce ma Allah, sai a ɗebo rabonsu na lahira duka sai a basu a duniya. Azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Annabi yace idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. In kaga mutum akan kafirci da sabon Allah kuma yana garawa komai na tafiya yadda ya kamata, annabi yace karka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mai rabonsa na lahira yake ci.